Suna ɗaukan ran wanda yake da imani, suna ce masa wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suna ce musu la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Karka ji bakin ciki, karka ji tsoro. Ana ta gaya masa irin waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum in ya zo mutuwa, idan mutumin kirki ne, kowa san mutumin kirki ko? Shine mai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai kyawun aƙida, mai kyawun hali, mai kyautata alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, tsakaninsa da mutane, tsakaninsa da kansa. Mutumin da ya zama wannan, kawai sai ga mala'iku. Mala'iku in sun zo sai su fara masa hira, su riƙa masa maganganu na jin daɗi wanda zai sa suna ɗaukan ran, kuma shi kuma ana wato masa hiran da zai sa ba zai ji zafin ɗaukan ran ba. Shine ma'anan da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa mala'iku za su zo suna ɗaukan ran wanda yake da imani, suna ce masa wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suna ce musu la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Karka ji bakin ciki, karka ji tsoro. Ana ta gaya masa irin waɗannan. Ana ce masa muna maka albishir da cewa akwai hutu, daga yau ka huta, ba za ka sake shan wahala ba. Akwai ko sannan kuma muna maka albishir cewa za ka je ne ka gana da Ubangijin da baya fushi da kai. Allah yana son haɗuwa da kai yau. Kana cikin jin irin wannan, su kuma suna aikin cire ran. An fahimta ko? Suna cikin irin wannan har zuwa lokacin da za a ɗauki ran. Mutum ya mutu, mala'ika ya karɓa, sai a tafi da shi zuwa sama. Ana zuwa ƙofan sama sai a ƙwanƙwasa sama, a ce muna neman izini za mu shiga. A ce waye ne? A ce an zo da ran wane ne, wane ɗan wane. Su kuma sai su ce maraba da wane, rai mai kyau daga gangan jiki mai kyau. Sai su ce a wuce da shi, a wuce zuwa sama, zuwa sama, har a kai inda Allah Maɗaukakin Sarki yake. In aka kai sai Allah ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, rubuta rajistan rekod ɗin wannan rai ɗin a cikin wani wato rekod babba a wurina wanda ake ce masa illiyin, inda ake ajiye rekod ɗin kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Mutanen kirki rekod ɗinsu ana kawo, sai a ce a sa sunansa yau ya iso, sai a sa, sai a kai rai ɗin kuma a ƙarƙashin al'arshin Allah akwai wata tsuntsuwa, sai a sa rai a ciki, shikenan dukkansu suna tare a ciki. Tsuntsun sai ya je ya wuni yana kiwo a cikin aljanna, ya dawo kuma ƙarƙashin al'arshin Allah ya kwana. To haka ne ran bawan Allah, haka za a masa. Me yasa ba za ka kyautata wa kanka ka samu wannan ba? Me yasa ba za ka kyautata wa rayuwarka saboda wannan ranar ba?